أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallon mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka domin mu ci gaba da karatunmu, darasinmu a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Mutum Al-Ishmawi, wanda Abdulbari Al-Ishmawi Al-Rufa'i ya wallafa, da gamadahu Allahu bi rahmati. Wanda masu kallon mu idan ba su manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne a inda malamin yake bayani akan waye ne ya fi cancanta ya zamanto limami. To za mu ɗaura daga inda muka tsaya, cewa a samu wanda yake da karatun hadisi, samu wanda yake da karatun fikihu, a samu wanda yake da karatun Alkur'ani. Yanzu kuma idan ba a samu wanda ya fi, misali jama'a ne suka taru, sai ake so a fidda limami a sakankaninsu, sai a duba waye ne yake da karatun fikihu, waye ne ya san karatun Alkur'ani. Sai a wannan babin dukkansu sai suka zamanto dukkansu makaranta ne, kuma dukkan sun san littattafan fikihu, kuma dukkan sun san littattafan hadisi. Sai a sake komawa sun maza'id fil ibadati. Daga nan sai a ce to daga cikinsu, tunda yanzu duk sun zamanto suna da karatu, sai a samu waye ya fi yawan ibada. A nan ma sai aka samu dukkansu masu ibada ne. Summal musinnu fil islam, sai a duba waye ne wanda ya fi daɗewa a cikin musulunci. Kaga za a dawo maganar shekaru kenan. Misali in waɗancan masu yan shekara 30 30 ne ko 35 biyar, aka samu shi shekara 40 ko wani abu makamancin haka, kaga ya doke su kenan, yanzu shine ya ci zaɓe. A nan ma sai batun maganar shekaru ma sai suka zama duk shekarun su ɗaya ne, ba wani bambanci. Su mazu nasab. Daga nan sai a duba waye ne wanda yake da dangi, zuriya da yawa a wannan garin ko a wannan ƙauyen. A nan ma sai aka duba dukkansu sun masu wato 'yan dangi ne. Sai a sake dubawa summa jamilul khalqi, sai a duba wanda yake da kyakkyawan halitta. Sai aka samu dukkansu masu kyakkyawan halitta ne. Summa husnul khulqi, sai a zabi wanda yake da kyakkyawan dabi'a. Aka samu dukkan suna da kyakkyawan dabi'a. Sai a sake sakkowa summa hasanul libasi, sai a samu wanda yake da sutura mai kyau. Hanyoyin da ake bi kenan a zabi liman. Ba ana zaɓen liman ne saboda arzikinsa ko saboda wani abinsa ba, a'a, ana duba yanayin iliminsa na addini, iya karatun Alkur'ani, sanin hadisai, sanin littattafai na fikihu da kuma cikan kamala. Wa man kana lahu haqqun fit takadimi fil imamati, duk wanda ya cancanci a gabatar da shi ga limanci, wa nakasa an darajatiha, sannan kuma sai aka samu tawaya na wajen limanci. Karabu dari, misali kamar a ce mai gida ne, in kana abdan, in ya zama to bawa. Misali kamar nan mai gida ne, shi yake da wannan gidan, gida gidansa ne, amma kash sai ya zama to bawa, ba magana. Aw imra'a, ko kuma mai wannan gidan sai ta zama to kamar mace. Kaga ita ma ba yadda za a yi. A musulunci babu inda aka karantar da mu cewa mace za ta yi shugabanci ko mace za ta yi limanci. Aw ghairi alimin, ko kuma a'a ba malami ba ne. Masalan misali mutum ne Allah madaukakin sarki ya wadata shi, ya gina katafarin masallaci a jikin gidansa.
Masallaci ya ji komai, ga tiles, ga interlock, ga bishiyoyi, ga gurin alwala, ga komai. Amma kash, gairu alim, ba malami ba ne misali. To fa innahu, shi ko dukkansu, yustahabbu lahu, an so a gare shi, an yastaniba, wato ma'ana ya nemi wakilci, man huwa a'lamu minhu, wanda ya fi shi ilimi. Alhaji ne ya gina gida, ga masallaci katafare, amma babu ilimi. To yanzu sai ya wakilta wani, sai ya nemo limami. Sai akramakallah, da Allah a riƙe mana wannan masallaci, shikenan. Wallahu a'lamu, Allah shine masani. Kai tsaye, wato wannan shine ya kawo mu ƙarshen wato babi na limanci, wanda insha Allah ta'ala kai tsaye za mu shiga cikin babi na sallan Juma'a. Malam ya ce babu salatil juma'ati, babi da zai mana bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallan Juma'a. Sallan Juma'a wacce kuka sani, wacce muke yi so ɗaya a cikin sati. Shine malam ya ce wa salatul juma'ati, ita dai sallar Juma'a, fardun alal a'yani, farilla ce wacce take kan kowa, ma'ana wajibi ne, wani baya ɗaukewa wani, ba kaman sallan gawa ba. Kun ga ita sallar gawa ana cewa fardul kifaya, iza qama bihi al-ba'd sakata anil baqi. Wasu in suka tsayu da wannan al'amari, wannan sallan gawa, wajen yi mata wanka da sallatanta da kuma ainihin kai ta makabarta, shikenan an ɗauke wa saura. Misali, muna zaune mu 20 a nan, sai aka ce ga fa wane ya rasu, sai mutum 10 ko 15 ko mutum shida ko mutum takwas ko wani abu makamancin haka suka tashi suka tafi suka ɗauki ɗawainiyan yi masa wanka da kai shi makabarta. Mu za mu ci gaba da zaman mu nan, mu ci gaba da gudanar da harkokinmu, ba dole sai mun je ba. Amma ita sallar Juma'a ba haka ba, fardun alal a'yani, wajibi ne akan kowa. Malam ya ce walaha shurutu wujubin, tana da sharruɗa na wajibci, wanda waɗannan sharruɗa idan suka cika to wajibi ne mutum ya yi sallan Juma'a. Wa arkanun, haka nan kuma akwai rukunai, rukunai. Wa adabun, sannan kuma akwai ladubba, akwai abin da ake cewa ladabi, abu ne wanda yake mai kyau, in baka yi shi ba ma wannan aikin yayi, amma fa ana so a yi shi. Wa azarun, sannan kuma akwai wasu uzurruka, tubihu at-takhallufu anha, waɗannan uzurrukan wanda za su halalta maka ka ki zuwa masallacin, wanda duk malam zai zo ya mana bayani kowanne sala-sala, ɗaya bayan ɗaya. Shine malam sai ya fara da sharruɗa, sai ya ce fa amma shurutu wujubiha, amman sharruɗa na wajibcin sallan Juma'a, fa sab'atun, guda bakwai ne, guda bakwai ne. Na farko, al-Islam, musulunci. Sallan Juma'a ba ta wajaba akan kafiri, ba ta wajaba akan kafiri. Na biyu, albulugu, balaga. Mutum ya zamanto balagagge ne, ko da ma shi musulmin ne, misali a cikin musuluncin aka haife shi, in dai ba balagagge ba, sallan Juma'a ba ta wajaba a gare shi ba. Wal aklu, da kuma hankali, na uku kenan, hankali. Mutum ko da ma shi musulmi ne, gashi nan balagagge, in dai mahaukaci ne, sallar Juma'a ba ta wajaba a gare shi ba. Wa zukuriya, haka nan kuma da mazakuta, mutum ya zamanto namiji ne ba mace ba. In dai ba namiji ba ne, mace ce misali, sallar Juma'a ba ta wajaba a gare ta ba. Wal hurriyatu, da kuma yanci, mutum ya zamanto ɗa ne ba bawa ba. In dai kai bawa ne, sallar Juma'a ba ta wajaba a gare ka ba. Wal ikamatu, da kuma zaunuwa, mutum ya zamanto zaunanne ne. Inda misali kamar matafiyi ne, misali kamar direba ya zo daga Onitsha zai wuce Maiduguri, ya taso daga Gombe za shi Yola, Adama, abin nan, Taraba, sallar Juma'a bata wajaba a gare shi ba. Idan ya je ya tarar da ana sallar Juma'a, in ya tsaya yayi, yayi abu mai kyau, amma ba wai saboda wajibi ba ne. Wasihatu, da kuma lafiya. Malam Bahaushe ya ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Ko da ma ka tara waɗannan sharuɗan duka, na farko kai musulmi ne, balagagge ne, mai hankali ne, namiji ne, ɗa ne ba bawa ba, sannan kuma ya zamanto zaunanne ne. Kaga sharuɗa guda biyar sun cika. Waɗannan sharuɗa guda shida, sai aka rasa na bakwai ɗin, shine asiha, ya zamanto baka da lafiya. Na farko muka ce kai musulmi ne, balagagge ne, mai hankali ne, namiji ne, ɗa ne ba bawa ba, zaunanne ne. An samu sharuɗa guda nawa a cikin bakwai? An samu sharuɗa guda shidda. Na bakwai ɗin sai baka da lafiya, shikenan sallan juma'a bata wajaba ba a gare ka. Wasiha shine na shida. Na ƙarshe shine lafiya. Idan aka tambaye ka sharuɗa na wajibcin sallan juma'a guda nawa ne, ka ce guda bakwai ne. Na farko musulunci, na biyu balaga, na uku hankali, na huɗu mutum ya zamanto namiji, na biyar mutum ya zamanto ɗa ne ba bawa ba, na shidda mutum ya zamanto zaunanne ne ba matafiyi ba, na bakwai na ƙarshe mutum ya zamanto lafiyayye. Komai sai da lafiya ake yi malam. In baka da lafiya, sallan juma'a bata wajaba a gare ka ba. Wa amma arkanuha, amma rukunanta, rukunan ita wa? Rukunan ita sallar juma'a din, fa khamsatun, guda biyar ne. Wancan sharuɗa guda bakwai, nan kuma rukunanta guda biyar. Al'awwalu, rukuni na farko shine ya zamanto almasjidu, masallaci, allazi yakunu jami'an, wanda zai zamanto masallaci na juma'a. Yanzu misali nan da muke karatu, masallaci na kamsu salawat, ba a gina shi da niyan masallacin juma'a ba. Masallaci na kamsu salawat, a ce mai sallan juma'a a ciki bai halatta ba. Asani, na biyu, aljama'atu, a samu dandazo na jama'a masu yawa. Amma fa mu sani, walaysa lahum haddun inda malikin, babu, ba su da iyaka a gurin Imamu na Maliku, a ce wai an samu, sai an samu jama'a 50, 100, 300, a'a, babu adadinsu a gurin Imamu na Maliku. Bal malam ya ce a'a, la budda, babu makawa, an takuna jama'atun, su kasance jama'a ne masu yawa, ta taƙarra bihim ƙaryatun, wanda wannan alƙaryan ko wannan garin ko wannan ƙauyen zai tabbata da su. Mutane ne na wannan garin wanda rani da damuna suna zaune a cikin wannan garin. Amma inda a ce misali da damuna saboda ruwa zai zo ya tayar da su, su tashi su koma wani tsauni, wani waje daban. Da rani kuma su sake tsaukowa daga kan wannan tudun su sake zuwa wannan gurin, sallar juma'a bata wajaba ba a gare su. Ya zamanto rani da damuna suna zaune ne a wannan gurin. Shine ya ce waraja ba'du a'immatina, wasu daga cikin magabatanmu, malamanmu na Malikiya, sun rinjayar annaha, lalle ita sallar juma'a, ta juzu, tana halatta a gudanar da ita bisne ashara rajulan, da mutum 12, baƙina li salamiha, da suka wanzu, da suka shaura bayan sallama. Haka samu mutum misali a ce ga mutane ne 150 ko 300, aka zo aka fara sallar juma'a da su, tar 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 tar, liman yana huɗuba, aka kammala huɗuba na ɗaya da na biyu duka, aka shiga cikin sallah. Ana cikin yin sallah misali ko wani abun tsoro ya faru, Allah ya kiyaye, duk mutane suka watse suka bar liman. Liman yana cewa assalamu alaikum, yana waigawa, da ya ƙirga sai tarar da mutum 12 da shi su 13, sallar juma'a ta yi. Amma inda a ce bayan yana juyawa sai tarar da mutum takwas ko shida ko tara ko wani abu makamancin haka, su tashi su yi sallar azahar, juma'a bata kullu ba, juma'a bata yi ba a Malikiya. Asalisu, na uku, rukuni na uku kenan, al-khutbatul ula, khutba na farko. Wa hiya rukunun, ita ma rukuni ce ala sahihi, bisa ga zance wanda yake mafi inganci. Wa kazalika, haka nan, al-khutbatu saniyatu, da kuma khutba na biyu, al mashhuri, bisa ga zance mafi shahara. Wala budda, babu makawa, an takuna, ita wannan khutban ta kasance ba'da zawali, bayan gocewar rana, wa qabla sala, kafin ayi sallah. A mazhabar Malikiya lalle wannan khutban ta kasance bayan rana ta goce ne za a yi wannan khutba, sannan kuma wannan khutba ta kasance kafin a yi sallah. Sallan juma'a kun ga daban yake da sallan huɗuba, daban yake da sallan idi. In sallan idi ne, kafin a yi sallah. In sallan juma'a ce, a Abin da nake son faɗa shine sallan idi sai bayan an yi sallah ka nake son in ce. Huɗuba ta sallan idi, ƙaramar sallah ko ta babbar sallah, sai bayan an idar da sallah ake yin huɗuba. Ita kuma ta sallar juma'a, huɗuba ta sallar juma'a kafin a yi sallar juma'a ake yin huɗuba. A nan za mu kwana. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, domin shi mai yafiya ne. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Allah ka zauna da mu lafiya a cikin wannan jiha tamu ta Gombe da kuma sauran jihohinmu da kuma duniya baki ɗaya. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Allah ka saita mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da masoyanmu da kuma 'ya'yan masoyanmu masu kallon wannan channel ɗin tawa. Ina yi muku addu'a ta musamman, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ku daga dukkanin wani abin da kuke jin tsoro. Ya Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga lamuranku. Allah ya tsare muku gabanku. Allah ya tsare muku bayanku. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare muku zuriyarku. Bukatunku na alkhairi Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana gaba ɗaya. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.